1975 ita ce shekarar da aka yi wa Gowon juyin mulki, Murtala ya zama shugaban ƙasa. A shekarar ne kuma aka fara samun tsofaffin gwamnoni da laifuffukan rashawa. Haka kuma a shekarar aka ƙaddamar da madatsar ruwa ta Tiga a Kano. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan, muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Kanmu da shigowa shekarar 1975. A ranar 12 ga Janairu 1975, Allah ya wa Etsu Nufe Malam Musa Bello rasuwa. Marigayin ya rasu a wani asibiti da ke London bayan shafe shekaru 6 bisa karagar mulki. A ranar 14 ga Janairu aka yi masa jana'iza a Bidda. Sai a ranar 24 ga Janairu, gwamnan mulkin soji na jihar Arewa maso Yamma, mataimakin kwamishinan 'yan sanda Usman Faruk ya sanar da naɗin Alhaji Umaru Sanda Ndayako a matsayin magajinsa. Alhaji Umaru mai shekaru 38 jami'in mulki ne a gwamnatin tarayya. Kuma babban ɗan Etsu na tara Alhaji Muhammadu Ndayako, jikan Etsu na uku Malam Umaru Majiji, shugaban ɗaya daga cikin zuriya uku da ke mulkin Bidda. An haife shi a shekarar 1937, ya yi midil a Ilorin da kwalejin Barewa a Zaria, sai kwalejin kimiyya da fasaha ta Zaria, daga nan sai jami'ar Ibadan inda ya sami digiri a fannin sha'anin mulki. Ya kuma ƙaro ilimi a jami'ar Manchester da ke Ingila tsakanin shekarun 1966 zuwa 1967. A ranar 30 ga Janairu 1975 aka yi bikin naɗinsa a masallacin Juma'a na Bidda. Sai a ranar 18 ga Afrilu 1975 Gwamna Usman Faruk ya jagoranci bikin bashi sandan mulki. Wannan sarki, Allah ya bashi damar zama bisa karaga tsawon shekaru 28. Daga masarautar Bida sai kuma masarautar Zazzau. A ranar 4 ga Fabrairu 1975 Allah ya yi wa Sarkin Zazzau Muhammadu Aminu rasuwa a wani asibiti da ke birnin London bayan shafe shekaru 16 bisa karaga. Washe gari gawarsa ta isa tashar jiragen sama da ke birnin Kano. Manyan hakiman Zazzau irin su Alhaji Nuhu Yahaya, wazirin Zazzau, da Alhaji Shehu Idris, ɗan madamin Zazzau, su ne suka jagoranci karɓar gawar. Daga nan suka yi kwamba ƙarƙashin jagorancin Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da Sarkin Katsina Alhaji Usman Nagogo zuwa birnin Zaria domin jana'izarsa. Babban limamin Zaria Malam Muhammadu Yero shi ne ya jagoranci sallar janazar. Shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon ya samu wakilcin mataimakin babban hafsa a fadar shugaban ƙasa Manjo Janar Hassan Usman Katsina. A ranar 8 ga Fabrairu 1975 aka naɗa ɗan madamin Zazzau Alhaji Shehu Idris a matsayin sabon sarkin. Alhaji Shehu, wanda ya fito daga gidan sarautar Katsinawa, ɗa ne ga Malam Auta, jika ga Malam Sambo, Sarkin Zazzau na 10 a jerin sarautar Fulani. Gwamnan mulkin soji na jihar Arewa ta Tsakiya, Birgediya Abba Kyari ne ya amince da naɗinsa bayan da masu zaɓen sarki na gargajiya suka ba da sunansa. Alhaji Shehu Idris, mai shekaru 39, ya yi karatun boko har zuwa midil a Zaria, daga baya kuma ya yi diploma a fannin aikin akanta na ƙananan hukumomi a Zaria. Sannan kuma ya je ƙasar Australia ya yi kwas kan nazarin harkokin mulki. A ɓangaren aiki, ya yi headmaster daga 1958 zuwa 1960, sannan ya zama babban akawu na ma'aikatar ayyuka ta ƙaramar hukumar Zaria daga 1961 zuwa 1962. A shekarar 1963 ya koma aikin akanta a gwamnatin jihar Arewa kafin a mayar da shi Zaria 1963 a matsayin magatakarda. Bayan shekara 10 a wannan matsayin ne aka naɗa shi hakimin birnin Zaria a watan Maris na shekarar 1973. Yana kan wannan sarauta ne aka yi masa Sarkin Zazzau. A ranar 11 ga Afrilu aka yi bikin bashi sanda. Gwamnan jihar Arewa ta Tsakiya, Birgediya Abba Kyari ne ya rantsar da shi a gaban ƙusoshin gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi da manya-manyan sarakunan Arewa. Cikin ikon Allah, sai da ya shekara 45 bisa gadon sarautar Zazzau. Daga batun sarauta sai kuma na bunƙasar tattalin arziki. A ranar 14 ga Maris 1975, shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Yakubu Gowon ya ƙaddamar da kamfanin haɗa motar Peugeot a Kaduna. An gina kamfanin ne kan naira miliyan 8,500,000. Tun da ya shekara 1969, gwamnatin Janar Gowon ta gayyaci manyan kamfanonin mota na duniya su 16 da su kafa masana'antu a Najeriya. A ranar 7 ga Mayun 1971, gwamnatin ta amince da kamfanin Peugeot Automobile na ƙasar Faransa. Sakamakon haka, aka yi wa Peugeot Automobile Nigeria Limited, wato PAN, rajista a ranar 15 ga Disamba 1972. A taron buɗe kamfanin, Janar Gowon ya tuka motar 404 ta farko da aka haɗa a Kaduna. Ya ce an kafa kamfanin ne saboda samar da aikin yi. Ya kuma ce kamfanin na haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin tarayya mai kaso 35 cikin 100 da Peugeot Automobile na Faransa mai kaso 40 cikin 100 da gwamnatin jihar Arewa ta Tsakiya kaso 10 cikin 100, Bankin Bunƙasa Masana'antu wato NIDB kaso 5 cikin 100, sai kamfanonin dillancin motoci masu kaso 10 cikin 100. Shugaban hukumar daraktocin kamfanin na PAN, Alhaji Liman Ciroma, babban sakatare a ma'aikatar masana'antu ta tarayya, ya ce kamfanin zai samar da motocin Peugeot samfurin 204, 304, 504 da 505, kuma kamfanonin SCOA da UTC da Rutam su ne za su yi dillancin motocin. Mako guda bayan wannan bikin ne kuma, wato ranar 21 ga Maris 1975, Janar Gowon ya ƙaddamar da kamfanin haɗa motar Volkswagen a Apapa, Lagos. An kafa shi ne da naira miliyan 11,500,000. Wannan kamfani shi ne ya riƙa samar da mota ƙirar Beetle a Najeriya. Daga batun masana'antu sai kuma na noman rani. A ranar 17 ga Maris 1975, shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Yakubu Gowon ya ƙaddamar da madatsar ruwa ta Tiga a jihar Kano. Gwamnatin Kano, ƙarƙashin kwamishinan 'yan sanda Audu Bako ce ta gina dam ɗin mai samar da galan ɗin ruwa miliyan 400,000 bisa kuɗi naira miliyan 14. Tun a cikin shekarar 1971 aka fara aikin, wanda a lokacin babu dam mai girmansa a faɗin Afirka ta Yamma. A ranar bikin buɗe dam ɗin ne kuma, Janar Gowon ya dasa harsashin cibiyar samar da wutar lantarki ta naira miliyan 16 wacce ta za ta samar da wuta ga sassan jihar Kano. A jawabinsa, Gwamna Bako ya sanar da raɗawa dam ɗin sunan Yakubu Gowon. Daga batun tattalin arziki sai kuma na asara. A ranar 14 ga Afrilu 1975, gwamnan mulkin soji na jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda Audu Bako ya tabbatar da mutuwar dawaki 12 da ya shigo da su daga Birtaniya. Gwamna Bako ya shaida 'yan jarida cewa ya yi odar dawakan ne saboda a samu waɗanda za a yi baye da godiyoyin gida su haifi 'ya'ya na gari. Su dai dawakin samfurin Shaya 'yan asalin Ingila su ne suka fi kowane jinsin doki girma da ƙarfi, kuma ana amfani da su ne wurin jan keken doki da kuma na'urorin aikin gona. Tun dai ranar 7 ga Oktoba 1974 aka shigo da dawakin da kowannensu aka saya a kan naira 3,800 cikin jirgin sama na shata samfurin Boeing 707. Kuma likitocin dabbobi biyu da masu kula da dawaki 10 ne suka taho da su. Sai dai abin takaici, cikin wata guda, wato kafin 8 ga Nuwamba 1974, duk sun mutu sakamakon cutar da suka kamu da ita wacce ba a samun irinta a Birtaniya. Dama dai bisa ƙa'ida ya kamata a yi musu rigakafi kafin taho da su.
Amma ba a samun allurar sai a ƙasashen Afirka ta Kudu ko Iran. Da haka aka aike a siyo, amma kafin ta iso duk suka mutu. Tun wannan lokacin ne ake ta yaɗa jita-jita game da batun, amma gwamnatin Kano ta ƙi cewa komai a kai. Sai a wannan karan ne Gwamna Baƙo ya warware zare da abawa. Idan kuna tare da mu cikin shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji yadda bayan juyin mulki sabuwar gwamnati ta tilasta masa sai da ya biya gwamnatin Kano kuɗin waɗannan dawaki. Daga batun asarar dabbobi sai kuma na kiwon lafiya. A ranar 26 ga Afrilu 1975, likitoci a asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria suka yi nasarar raba wasu 'yan biyu da aka haife su a haɗe. Shugaban sashen tiyata na asibitin koyarwa na ABU, Farfesa J.H. Lowry, shi ne ya jagoranci tiyatar, inda aka kwashe awa 2 ana gudanarwa. An dai haifi Hassana da Usaina ne a ranar 13 ga Afrilun 1975 a ƙauyen Fogo da ke masarautar Katagum a jihar Arewa maso Gabas. Mahaifiyarsa Amina Garba ta haifi 'ya'ya biyar a baya kafin ta haifi waɗannan 'yan biyun a haɗe. Bayan nan ne mai gidanta Malam Garba ya kai su asibitin Azare, inda aka tura su babban asibitin Maiduguri. A nan aka tabbatar suna cikin ƙoshin lafiyar da za a iya yi musu tiyata. Don haka aka fara shawarar tura su Ibadan domin gudanar da aikin. Sai dai da aka tuntuɓi asibitin koyarwa na Jami'ar Ibadan, sai suka shaida musu cewa a asibitin ABU ma akwai wanda zai iya aikin. Daga batun lafiya sai kuma na bunƙasa masana'antu. A ranar 27 ga Mayu 1975, gwamnan mulkin soji na jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda Audu Bako ya jagoranci bikin buɗe kamfanin haɗa keken Rali. Kamfanin mai jarin naira miliyan 2 haɗin gwiwa ne tsakanin kamfanin Rali na Ingila da Alhaji Aminu Ɗantata da Alhaji na Baba Badamasi da Alhaji Turadu Ahmadu Ɗantata. Tun cikin shekarar 1929 ne dai aka fara sayar da kekunan Rali a Najeriya, amma sai a Fabrairun 1975 aka fara ƙerawa a Kano. A jawabinsa, Gwamna Bako ya shawarci 'yan Najeriya da ke buɗe kamfanoni da Turawa su tabbatar sun laƙanci aikin ta yadda gaba za su iya yaye Turawan su ci gaba da riƙe kamfanoninsu da kansu. A nasa jawabin, shugaban kamfanin Alhaji Aminu Ɗantata ya ce masana'antar za ta samar da kekuna 50,000 a shekarar. A 1976 kuma za ta samar da 100,000, sannan daga 1977 za ta koma kekuna 160,000 tare da kayan gyaran su. Ya kuma ce tuni aka tura 'yan Najeriya Ingila domin samun horo wurin tafiyar da kamfanin. Daga nan ne fa aka ci gaba da shagulgulan bikin buɗe kamfanin, inda a ranar 31 ga Mayu 1975 aka shirya gasar sarauniyar kyau mai suna Miss Rally Beauty Queen a bakin swimming pool na Central Hotel da ke Kano, ƙarƙashin jagorancin kwamishinan kuɗi na jihar Kano, Alhaji Tanko Yakasai, wacce ta yi nasara kuma aka kai ta birnin London yawon buɗe ido. Daga batun masana'antu sai na bunƙasa tattalin arziki baki ɗaya. A ranar 28 ga Mayu 1975, wakilan ƙasashe 15 suka rattaba hannu kan yarjejeniyar kafa ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin yammacin Afirka, wato ECOWAS, a Lagos, babban birnin Najeriya. Wakilan sun haɗa da shugabannin ƙasa 11 da firaminista biyu da ministoci biyu, kowannensu ya sa hannu da biran zinari akan kwafe biyu na yarjejeniyar, ɗaya da Ingilishi, ɗaya da Faransanci. Shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Yakubu Gowon da takwaransa na Togo Janar Gnassingbé Eyadema su ne dai suka yi ta fafutukar kafa ƙungiyar tun cikin shekarar 1972. A ranar 2 ga Yunin 1975 kuma gwamnatin mulkin sojin Najeriya ta sanar da amincewa da yarjejeniyar. Hakan ya sa Najeriya ta zama ƙasa ta biyu da ta amince da kafuwar ECOWAS bayan Liberia. A yarjejeniyar da aka sa hannu dai, ECOWAS ba za ta fara aiki ba sai ƙasashe bakwai sun sanar da amincewarsu da ita. Daga batun tattalin arziki sai kuma na shaƙatawa.
A ranar 7 ga Yuli 1975, gwamnan jihar Kano Alhaji Audu Bako ya ƙaddamar da Bagauda Lake Hotel. A lokacin dai, otal ɗin ya lashe naira miliyan 3,500,000, kuma gwamnan ya sanar da cewa kafin 1976 za a ƙara kashe masa naira miliyan 1,400,000 domin samar da sinima da babban ɗakin taro. Babban ɗakin taron zai ɗauki kujeru 240, kuma za a haɗa da ƙananan ɗakunan zaman kwamitoci da ɗakin karatu da kuma wuraren shaƙatawa. An dai gina otal ɗin ne a daura da madatsar ruwa ta Bagauda wacce gwamna Audu Bako ya gina a shekarar 1970 kan kuɗi naira 400,000. A bikin ƙaddamar da otal ɗin, gwamna ya mayar da martani kan masu sukar gwamnatinsa bisa gina shi. Ya ce tun bayan da gwamnatinsa ta samar da titin kwalta daga Kano zuwa Tiga zuwa Jos, otal ɗin ya zama babban wurin shakatawar da ake takama da shi a arewacin Najeriya. Daga batun shaƙatawa sai kuma na kifar da gwamnati. A ranar 29 ga Yuli 1975, sojoji suka yi wa Janar Gowon juyin mulki bayan shekaru 9 cif da zamansa shugaban mulkin sojin Najeriya. A lokacin, yana halartar taron ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka OAU a Kampala, babban birnin Uganda. Da haka ba a zubar da jini ba a wannan juyin mulkin. Tun dai bayan da Gowon ya sanar da saɓa alkawarin miƙa mulki ga farar hula, wasu daga cikin sojin da suka taka rawa a juyin mulkin da ya kifar da Ironsi ya ɗora Gowon suka fara ƙulle-ƙullen hamɓarar da gwamnatinsa. Waɗannan hafsoshi masu muƙamin kanar sun haɗa da Shehu Musa 'Yar'aduwa, Ibrahim Taiwo, Abdullahi Muhammad, Ibrahim Babangida, Muhammadu Buhari, Joe Nanven Garba da Anthony Ochefu. Tun bayan ƙare yaƙin Biafra dai, waɗannan sojojin ke gunagunin sun sadaukar da rayukansu a juyin mulki da yaƙin basasa, amma gwamnoni da kwamishinonin tarayya na sharɓar arzikin Najeriya rai a huce. Don haka, sai suka fara tuntuɓar birgediyoyi domin samun goyon baya. A wancan lokacin, babu hafsan da ke da farin jini da magoya baya a gidan soja kamar Birgediya Murtala Muhammad. Sai Kanar Shehu 'Yar'aduwa da Kanar Joe Garba suka same shi a gidansa da ke Ikoyi domin neman goyon baya. Lokacin da suka isa, sun same shi a ƙarƙashin bishiya da ke harabar gidan, ya sa kaset ɗin Alƙur'ani a rikoda yana bin karatun. Ko da suka yi gaisuwa bai amsa musu ba sai da kaset ɗin ya ƙare. A nan suka sanar da shi ƙudurinsu na hamɓarar da gwamnatin Gowon tare da ɗora shi a matsayin shugaban ƙasa. Murtala ya ce ya amince Gowon ya gaza, amma shi ba zai shiga wannan juyin mulkin ba. Sai dai ya yi alkawarin goya musu baya, kuma idan ba su yi nasara ba, zai tabbatar ba a kashe su ba. Daga nan ya juya kaset ɗinsa ya ci gaba da karatu. Kanar Anthony Ochefu shi ne ya tuntuɓi Birgediya T.Y. Danjuma, kuma yana cikin ganawa da shi ne Joe Garba ya kira waya ya ƙara jaddada Ɗanjuma cewa ba so suke ya shiga ba, kawai abin da suke buƙata shine ya kawar da kai kar ya hana su, shi ma ya amince. Haka suka samu amincewar Iliya Bisalla da Gibson Jalo. Bayan sun gama shiri, sai suka zauna jiran lokacin da dama za ta samu. A cikin watan Yulin 1975 sai Janar Gowon ya tafi taron ƙungiyar haɗin kan Afirka wato OAU a Uganda. Da haka sai masu juyin mulkin suka ɗau aniya. Ana gobe juyin mulkin, wato 28 ga Yuli, Kanar Abdullahi Muhammad ya sanar da Obasanjo da Domkat Bali. Cikin daren ne Kanar Ochefu da Shehu 'Yar'aduwa suka je gidan Birgediya Martins Adamu, inda suka buƙace shi ya karanta jawabinsu na hamɓarar da Gowon. Sai dai Martins Adamu bai amince ba, har ma ya roƙe su da su haƙura da juyin mulkin. Da misalin ƙarfe 2 na dare, sojoji suka rufe tashar jiragen sama ta Legas. Da asuba kuma aka wayi gari da jawabin juyin mulki a rediyo. Kanar Joseph Nanven Garba, shugaban rundunar tsaron lafiyar shugaban ƙasa, shine ya sanar da juyin mulkin. Lokacin da labari ya isa Uganda, shugaban ƙasar Idi Aminu Dada shi ya fara sanar da Gowon, Gowon ya share shi, ya shiga ɗakin taro har ya saurari jawabin shugaban UNESCO. Ana cikin jawabin ne ya juya, ya yi wa gwamnan jihar Arewa maso yamma Usman Faruk raɗa, ya ce abin da muke gudu fa ya faru. Ana gama jawabin kuma shugaban Kamaru Ahmadu Ahidjo ya zo ya jajanta masa. Daga nan Gowon ya fice daga ɗakin taro, ya yi wa 'yan jarida jawabi. Ya ce alamu sun tabbatar da cewa an kafa sabuwar gwamnati a Najeriya. Ina so in bayyana cewa na amince da wannan sauyi, kuma na yi alkawarin cikakken goyon bayana ga ƙasata da kuma sabuwar gwamnati. Bayan ya kammala jawabin, ya yi tafiyarsa Ingila, inda ya shiga jami'ar Warwick domin karantar kimiyyar siyasa. Daga batun juyin mulki sai na kafa sabuwar gwamnati. A ranar 30 ga Yuli 1975, sabon shugaban mulkin Najeriya Brigadier Murtala Muhammad ya ɗare kujera. Lokacin da aka yi juyin mulki, Brigadier Murtala Muhammad yana London, don haka jirginsa kaɗai aka bari ya sauka a Najeriya a ranar. Masu juyin mulkin sun tsara cewa Murtala zai zama shugaban ƙasa, Obasanjo mataimakinsa, Ɗanjuma kuma shugaban rundunar soja ta ƙasa. Don haka suka tara waɗannan manyan a Dodan Barracks domin su bayyana musu manufofinsu, kuma suka shaida musu cewa a sabon tsarin, Majalisar Ƙoli ta mulkin soji za ta yanke hukunci ne ta hanyar rinjaye, kuma duk abin da kaso 2 cikin 3 na majalisar suka soke shi, to ya tafi kenan. Murtala ya ce bai amince ba, ba zai yarda ya karɓi mulki ba idan ba za a bar shi ya gudanar da shi yadda ya ga dama ba. Haka aka yi ta fama har goshin asuba, sannan Kanar Abdullahi Muhammad, babban jami'in leƙen asiri na soji, ya gargaɗe shi cewa za su iya fasa naɗa shi, amma kuma za su shaida al'ummar ƙasa dalilin da yasa suka yi masa tayi ya ƙi karɓa. Da haka dai suka shawo kansa, ya amince ya zama shugaban mulkin soji na uku a tarihin Najeriya, kuma shugaban ƙasar na huɗu tun bayan samun 'yancin kai. Amma duk da haka ya shaida musu cewa ba zai yadda wani ya juya shi ba da zarar ya zama shugaban ƙasa. A jawabinsa na farko, Birgediya Murtala Muhammad ya yi wa Janar Yakubu Gowon da duk wanda ya kai mukamin Manjo Janar ritaya daga aikin soja, da babban sifetan 'yan sanda da mataimakinsa. Ya kafa sabuwar majalisar ƙoli ta mulkin soja a ƙarƙashinsa, wacce ta ƙunshi babban hafsa a fadar shugaban ƙasa Birgediya Olusegun Obasanjo, babban hafsan sojin ƙasa Birgediya T.Y. Danjuma, babban hafsan sojin ruwa Commodore Michael Adelanwa, babban hafsan sojin sama Kanar John Yisa Doko, babban sifetan 'yan sanda Alhaji MD Yusuf, kwamandan runduna ta ɗaya ta sojin Najeriya Brigadier Julius Alani Akinrinade, kwamandan runduna ta biyu ta sojin Najeriya Brigadier Martin Adamu, kwamandan runduna ta uku ta sojin Najeriya Brigadier Emmanuel Abisoye, kwamandan rundunar soji da ke Lagos Brigadier John Obada. Sauran sun haɗa da Kanar Joseph Garba, Kanar Shehu Musa 'Yar Aduwa, Brigadier James Olunloyo, Brigadier Iliya Bisalla, Kanar Ibrahim Babangida, Kanar Daniel Suleiman, Laftanar Kanar Muktar Muhammad, Navy Captain Olufemi Olumide, Navy Captain Hussaini Abdullahi, Kwamishinan 'Yan Sanda Adamu Suleiman, Laftanar Kanar Alfred Aduloju da Laftanar Commander Godwin Kanu. Haka kuma, a ranar Murtala sanar da sauke dukkan gwamnonin mulkin soji tare da yi musu ritaya nan take, sannan ya sanar da sunan sababbin gwamnoni. Jihar Arewa maso Gabas ta samu Laftanar Kanar Muhammadu Buhari, Arewa maso Yamma Laftanar Kanar Umar Muhammad, Kano Laftanar Kanar Sani Bello, Arewa ta Tsakiya Laftanar Kanar Usman Jibrin, Kwara Laftanar Kanar Ibrahim Taiwo, Benue Plateau Kanar Abdullahi Muhammad, Jihar Yamma Navy Captain Akin Aduwo, Yamma ta Tsakiya Kanar George Ini, Lagos Navy Captain A.S. Lawal, Kudu maso Gabas Laftanar Kanar Paul Onu, Rivers Laftanar Kanar Zamani Lekwot, sai Gabas ta Tsakiya Laftanar Kanar Anthony Ochefu. Brigadier Murtala ya kuma ce gwamnatinsa za ta sake nazari kan shirin miƙa mulki ga farar hula, za ta kafa kwamitin da zai ba ta shawara kan ƙirƙirar ƙarin jihohi da kwamitin samar da sabon babban birnin tarayya da na ba da shawara kan makomar hukumomin da ke kula da arzikin haɗaka na jihohin arewaci da gabashin ƙasar nan. A wannan jawabin na farko ne kuma, Brigadier Murtala Muhammad ya soke ƙidayar 1973, ya ɗage taron Festac da ake shirin gudanarwa a Nuwamban 1975. Daga batun kafa sabuwar gwamnati sai kuma na majalisar zartarwa.
A ranar 6 ga Agusta 1975, Majalisar Ƙoli ta Mulkin Soji ta sanar da sunayen mutanen da aka naɗa ministoci a ƙarƙashin gwamnatin Birgediya Murtala Muhammad. 14 daga cikinsu masu ɗamara ne, yayin da ragowar 11 farar hula ne. Birgediya Iliya Bisalla shi ne ministan tsaro, Kanar Joseph Garba hulɗa da ƙasashen waje, Mr. Bernard Ogen William Mafeni noma, Brigadier James Oluleye kula da ma'aikata, Laftanar Kanar Ahmadu Ali ilimi, Mr. Asumo Ete Ekukinam kuɗi, Alhaji Umar Mutallab bunƙasar tattalin arziki. Sauran sun haɗa da Kanar Dan Suleiman lafiya, Alhaji Umaru Shinkafi harkokin cikin gida, Mai Shari'a Daniel Ibekwe Attorney General kuma Ministan Shari'a, Mr. Effiong Otuekong ma'adanai da makamashi, Brigadier Muhammad Shuwa ciniki, Laftanar Kanar Shehu Musa Yar'adua sufuri, Captain Olufemi Olumide ayyuka, Kanar Muhammadu Inuwa Wushishi masana'antu, Brigadier IBM Haruna yaɗa labarai, sai kuma Brigadier Henry Adefope ƙwadago, Mr. S.O. Williams sadarwa, Dr. T.O. Akobo fetur da makamashi, Mr. M.A. Ajose Adeogun jam'iyyun gama kai da shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje, Dr. R.A. Adeleye gidaje, raya birane da inganta muhalli, Dr. I.V. William Osisiogu albarkatun ruwa, Alhaji Shehu Kazaure sufurin sama, Brigadier Olufemi Olutoye matasa da wasanni, da Kwamanda O.P. Fingesi ayyuka na musamman. Daga batun ministoci sai kuma na babban joji na ƙasa. A ranar 20 ga Agusta 1975, babban jojin Najeriya Dr. Teslim Olawale Elias ya ritaya. Sanarwar da ta fito daga fadar shugaban ƙasa ta ce Dr. Elias ya yi ritaya ne saboda dalilai na rashin lafiya, yayin da aka yi wa manyan alƙalai huɗu ritaya nan take. Waɗannan alƙalai sun haɗa da mai shari'a GBA Koka na kotun ƙoli, mai shari'a SO Lambo, shugaban kotun haraji ta tarayya, da kuma masu shari'a a babbar kotun Lagos, MA Odesanya da ORI George. Dr. Elias shi ne ɗan Najeriya na biyu da ya zama babban jojin ƙasa bayan da ya gaji Sir Adetokunbo Ademola a ranar 19 ga Fabrairu 1972. Shi ne ɗan Najeriya na farko da ya zama ministan shari'a kuma Attorney General, inda ya riƙe muƙamin daga 1960 zuwa 1966. Daga nan ya zama farfesa kuma shugaban tsangayar shari'a ta Jami'ar Lagos. Ranar 12 ga Yunin 1967, gwamnatin mulkin soji ta naɗa shi kwamishinan shari'a na tarayya, amma ya ci gaba da koyarwa a Jami'ar Lagos har sai lokacin da ya zama babban jojin ƙasa a shekarar 1972. Sai dai kuma watanni 2 bayan ritayarsa, wato cikin watan Oktoban 1975, gwamnatin mulkin sojin ta ba da sunansa Majalisar Ɗinkin Duniya ta naɗa shi ɗaya daga cikin alƙalan kotun duniya. Wannan ne ya tabbatar da cewa ba dalilin rashin lafiya aka yi masa ritaya ba. Daga batun cif joji sai kuma na jami'o'i. A ranar 27 ga Agusta 1975, gwamnatin tarayya ta karɓe iko da Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da Jami'ar Ife da ke Ile-Ife. Jami'ar Ahmadu Bello mallakin jihohin Arewa shida ce, yayin da Jami'ar Ife mallakin jihar Yamma ce. Wannan mataki ya sa baki ɗaya jami'o'in Najeriya guda shida sun koma mallakin gwamnatin tarayya. Sakamakon haka ne, gwamnatin ta sanar da sababbin shugabannin jami'o'in. ABU ta samu Dr. Iya Abubakar na sashen lissafi, wanda ya fara aiki daga 1 ga Oktoban 1975, yayin da Jami'ar Ife ta samu Farfesa Ojetunji Aboyade na sashen tattalin arziki, shi ma dai ya karɓi aiki ne ranar 1 ga Oktoba 1975. Daga batun jami'o'i sai kuma na jaridu. A ranar 30 ga Agusta 1975, gwamnatin tarayya ƙarƙashin Birgediya Murtala Muhammad ta karɓe iko da jaridar New Nigerian da kuma kaso 60 cikin 100 na hannun jarin jaridar Daily Times. Sanarwar da ta fito daga fadar shugaban ƙasa ta ce gwamnati ta mallake manyan jaridun ne saboda muhimmiyar rawar da suke takawa wurin ci gaban ƙasa.
Ta ce sa hannun gwamnatin tarayya cikin jaridun zai bunƙasa su, ya ba su damar shiga lungu da saƙon da ba sa kaiwa a yanzu. Kuma jihohin da ba su da jaridu na kansu za a ba su damar zuba jari a kamfanonin. Sannan kuma maimakon gwamnati ta ɓarnatar da kuɗi wurin kafa sabuwar jarida, waɗannan sun wadatar wurin isar da saƙonninta. Daga batun jarida sai kuma na Babban Bankin Ƙasa. A ranar 23 ga Satumba 1975, gwamnatin mulkin soji ƙarƙashin Birgediya Murtala Muhammad ta naɗa Malam Adamu Ciroma gwamnan Babban Bankin Najeriya. Malam Adamu Ciroma ya gaji Dr. Clement Isong, wanda aka yi wa ritaya tare da biyan shi duk haƙoƙinsa. A lokacin da aka naɗa shi, shekarunsa 40 a duniya. Ya yi karatu a kwalejin Barewa, sannan ya sami digiri a fannin tarihi a Jami'ar Ibadan a shekarar 1961. Ya yi aiki da gwamnatin jihar Arewa da gwamnatin tarayya kafin a naɗa shi editan jaridar New Nigerian a shekarar 1966. Daga 1969 zuwa 1974 kuma ya riƙe muƙamin manajan daraktan kamfanin jaridar. Tun cikin shekarar 1970 ya zama darakta a Babban Bankin Ƙasa. Bayan da ya ritaya daga New Nigerian, ya zama darakta a masakar UNTL da ke Kaduna da kuma kamfanin sukari na Tate and Lyle. Daga batun babban banki sai na mulkin farar hula. A ranar 1 ga Oktoba 1975, shugaban gwamnatin mulkin sojan Najeriya Brigadier Murtala Muhammad ya yi alkawarin miƙa mulki ga farar hula ranar 1 ga Oktoban 1979. A jawabinsa na cikan Najeriya shekara 15 da samun 'yancin kai, Brigadier Murtala ya ce Majalisar Koli ta mulkin soji ta amince da shirin miƙa mulki ga farar hula mai matakai biyar. Mataki na farko shine kafa kwamitin shirya daftarin tsarin mulki cikin Oktoban 1975. Mataki na biyu shine samar da sababbin jihohi nan da watan Afrilun 1976. Na uku, kwamitin tsarin mulki ya gabatar da daftarin nan da Satumban 1976. Na huɗu, a yi zaɓen majalisar nazarin tsarin mulki a Oktoban 1977. Na biyar, zuwa Oktoba 1978, majalisar za ta samar da sabon tsarin mulki kuma gwamnati ta ɗage takunkumin harkokin siyasa. Mataki na ƙarshe shine gudanar da zaɓuɓɓuka kafin Oktoban 1979. A jawabin ne kuma ya sanar da kafa hukumar jin ƙorafin jama'a da yaƙi da rashawa. A ranar 16 ga Oktoban 1975 aka naɗa ɗan masanin Kano, Alhaji Yusuf Maitama Sule, ya shugabanci hukumar. Daga batun mulkin farar hula sai kuma na sakin fursuna. A ranar 27 ga Oktoba 1975, gwamnatin mulkin soji ta saki wasu fursuna 'yan jam'iyyar NEPU su shida da aka ɗaure a kurkukun Kaduna ta ranar 4 ga Nuwamban 1965 sanadiyar wani faɗa tsakanin magoya bayan NEPU da NPC a birnin Kano. Da fari dai an yanke musu hukuncin kisa ne, amma aka sassauta zuwa rai da rai a shekarar 1967. Fursunonin sun haɗa da Malam Lawan Cika Tashi, Muhammadu Baban Yanga, Malam Garba Ɗan Malam, Malam Almu Gyaranya, Malam Wa'ilu Cediyar 'Yan Gurasa da Malam Musa Baƙin Ruwa. Bayan da aka sallame su ne, jagoran NEPU da ya je Kaduna domin mayar da su gida Kano, Alhaji Babba Ɗan Agundi, ya shirya musu ganawa da 'yan jarida. Mutanen sun gode wa gwamnatin tarayya bisa afuwar da aka yi musu tare da barinsu su koma ga iyalansu. Sai dai sun yi roƙon a saki wani takwaransu da shi ma ya kwashe shekaru 12 a kurkukun Kaduna, mai suna Jibo Mai Arna. Daga batun fursuna sai na tsofaffin gwamnoni. A ranar 20 ga Nuwamba 1975 aka samu tsohon gwamnan jihar Arewa maso Yamma, mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai ritaya Usman Faruk, da laifin cin hanci da rashawa. Rahoton kwamitin binciken hukumar kwangila ta jihar ƙarƙashin mai shari'a Usman Muhammad ya gano kamfanin Georgetown and Company, wanda tsohon gwamnan ya baiwa kwangila, ya ba shi cin hancin rijiyar burtsatse wacce ta zama ta farko da aka gina a garin Gombe. Haka kuma tsohon gwamnan ya haɗa kai da Alhaji Yuguda Gusau ya damfari jihar. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda Usman Faruk ya yi badakalar kwangila da Mr. SR Batish da kamfanin Raka and Chaka. Sannan kuma daga lokacin da aka ce za a sauya gwamnoni wurin aiki a Oktoban 1974, ya yi ta ruwan kwangiloli da suka kai naira miliyan 152 ba tare da bin ƙa'ida ba. Daga ciki akwai wani kamfani mai suna Shinko Nigeria Limited, wanda ya yi rajista da hukumar ba da kwangila a 1974 ba tare da cika sharaɗin rijistar ba, amma ya samu kwangilolin da darajarsu ta kai naira miliyan 21 cikin watanni 7 kacal. Daga jihar Arewa maso yamma sai ta Benue Plateau. A ranar 1 ga Disamba 1975, bincike ya samu tsohon gwamnan mulkin soji na jihar Benue Plateau, kwamishinan 'yan sanda mai ritaya Joseph Dechi Gomwalk da laifin cin hanci da rashawa. Kwamitin bincike ƙarƙashin mai shari'a Belgore ya gano cewa tsohon gwamnan mulkin sojin ya yi amfani da dukiyar gwamnati wurin azurta danginsa. Sakamakon haka, gwamnatin jihar ta buƙaci Mr. J.D. Gomwalk ya dawo da naira 47,000 na kuɗin hayar wani ginin gwamnati da ya karɓa ya kuma soke a aljihunsa. Gwamnatin ta ce akwai mummunar alaƙa tsakanin Gomwalk da kamfanonin Voteniski da Bepco, da haka za a tura batun gaban majalisar ƙoli ta mulkin soji domin ɗaukar mataki. Binciken ya gano cewa kamfanin gine-gine na Bepco da gwamnatin Gomwalk ta kafa bai gina komai ba sai gidajen gwamnan da na 'yan uwansa. Da haka gwamnati ta buƙaci gwamnatin tarayya ta yi dokar ƙwato dukiyar al'umma wacce za ta ba da damar karɓe gidan da Bepco ta gina wa Joseph Gomwalk a Pankshin da wanda ta gina wa yayansa Jonathan Gomwalk a Dogon Dutse, Jos, da na Wamba Road, Jos, da gidan da Bepco ta gina Clement Gomwalk a Tafawa Balewa Street, Jos, da gidaje biyu a Gale Close da ta gina wa Clement Gomwalk. Sauran gidajen sun haɗa da wanda aka gina Dr. Alexander Fom a Bukuru Road da gida mai lamba 19 Ahmadu Bello Street wanda Bepco ta ba Dr. Fom bashi naira 53,000 ya saya ba tare da ya biya ko kobo ba, da kuma Block A number 1 na Raguta Avenue wanda kimarsa ta kai naira 35,000, amma Dr. Fom ya biya Bepco naira 8,000 kacal. Daga batun tsofaffin gwamnoni sai kuma dokar rashawa. A ranar 3 ga Disamba 1975, Majalisar Ƙoli ta Mulkin Sojan Najeriya ƙarƙashin Birgediya Murtala Muhammad ta sanar da kafa hukumar binciken rashawa ƙarƙashin tsohon shugaban makarantar Baptist Academy Lagos, Dr. J.A. Adegbite. Dokar da ta kafa hukumar ta baiwa daraktan ikon binciken duk wata almundahana da aka yi a gwamnati ko kamfanoni masu zaman kansu. Dokar ta umarci daraktan ya mika sakamakon bincikensa ga daraktan shigar da ƙara na ma'aikatar shari'a ta ƙasa, wanda shi kuma zai miƙa ga kotu ta musamman mai hukunta masu cin hanci domin sauraron ƙarar. Ita kotun ta musamman, shugaban mulkin soji ne zai kafa ta ƙarƙashin alƙalin babbar kotu ko kotun haraji ta tarayya. Dokar ta tanadi ɗaurin shekaru 7 da tarar naira 5,000 ga wanda ya nemi cin hanci ko ya bayar. Amma idan wanda abin ya shafa yana cikin majalisar ƙoli ta mulkin soji ko yana cikin ministoci ko gwamnoni ko kwamishinonin jihohi, ɗaurin zai kai shekaru 10, tare kuma naira 10,000. Baya ga ladabtarwa, dokar kuma ta ce duk wanda aka samu da laifin sai an tilasta masa ya dawo da abin da ya karɓa. Da haka, shekara 1975 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1976, za ku ji yadda aka kashe Janar Murtala Muhammad a yunƙurin juyin mulkin da bai yi nasara ba. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1975? Waɗanne ne kuke son mu muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section.
A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1976.